أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ko da ɗan adam da yanayin irin halittarsa da yanayin irin ɗabi'ar jikinsa, wani a lokacin da ake tsananin sanyi a lokacin jikin shi yake haɗewa. Za ka ga wasu suna faso, wasu suna kaushi, wasu suna gaza, shi kuma baya yi, sai dai ga yana gumi, ikon Allah. Wani kuma lokacin da ake zafi ko zafi ya fara danno kai, lokacin zaka ga kafafuwansu tana darewa. To wannan taimakon da za mu ba da zai yi amfani ga nau'o'in gaba ɗaya, ko dai lokacin sanyi ko lokacin zafi. Duk wanda ya tsinci kafar shi tana daddarewa, tana tsatsagewa a waɗannan lokuta guda biyu, ko dai lokacin sanyi ko lokacin zafi, to a yi amfani da wannan haɗin da za mu ba da, a nemi taimakon Allah, za kuma a dace cikin yarda Allah. Abubuwa ne wanda za a nema kamar haka. Na farko, albasa. Za a samu albasa kamar guda ɗaya mai ɗan girma, a jajjaga ta, a daddaka ta. In aka jajjaga ta aka ta markaɗu, sai a matse ta, a tace ta ruwan. Ruwan albasan shine matakin farko da za a aje a gefe. A fahimce ni da kyau domin 'yan tambaya, ya ma ka ce, ya ma ka ce, an ki faɗa. Ki saurara a nan, ka saurara a nan. Albasa mai ɗan girma a ɓare ta, bacin an ɓare ta a yayyanka, sai a jajjaga ta, a jajjaga ta sosai. Bacin an jajjaga ta sai a matse ruwan ake so. Abu na farko kenan. Sai a samu lemun tsami ƙarami, sai a yanka shi. Bacin an yanka shi sai a ɗauki rabi